Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muna miƙo godiya a gare mu mai tarin yawa a bisa addu'o'inku da kuka tutturo mana da shi. Mun gode sosai, Allah kuma ya bar zumunci. Muna godiya sosai, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare mu ya kuma ci gaba da ba mu kariyarsa. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Dr. Hayat yake cewa, na san baka san ni ba, kar na kuma ganin ka a cikin da'irar nan domin mallaka ta ce. Idan na sake kuma ganin ka kai da wanda yake turo ku, zan lalata muku halittar ku. Ya faɗa yana ɗaga mishi gira ɗaya. Da wani irin fusata aljanin ya nufi kan Hayat, ai kuwa kamar wanda aka wurgo mishi tsawa, haka ya ɓace tare da ƙara da rugugi. Alhamdulillah ya faɗa tare da komawa cikin motar shi ya zauna sannan ya tashe ta ya nufi gida. Yola, kwanan Alhaji Babba 5 aka kasa gano matsalar shi, don haka yaran shi suka kawo shi babban asibitin da nake aiki. Tunda aka gaya min ne ta shige da fice har Allah ya taimaka aka samu damar kawo shi asibitin. Ciwon ciki yake fama da shi, amma da aka duba babu shi babu alamar shi. Idan ciwon ya tashi kamar zai yi hauka. A cikin wannan yanayin ni ma na fara irin ciwon cikin, amma ina ɓoye nawa. Idan nashi ya fara mishi haka zan ji a jikina kafin ni ma na fara. Ganin ba su da wani masaniyar ya sa a babban likitan asibitin ya tura saƙo zuwa asibitin Nana Aisha Hospital da ƙoƙon baransu Dr. Hayat ya zo ya musu wani taimakon. Sun samu duba saƙonsu kuma ya gaya musu gaskiya ana bikin shi a wannan satin. Da haka suka yi ta roƙon shi don Allah ya zo ya duba al'amarinsu. Ya amince zai zo amma kwana ɗaya zai yi ya koma. Allah da ikon shi nawa ciwon cikin ya yi sauƙi sakamakon wani magani da Mujaddadi ya bani, domin kwana 3 ina fama da ciwon, sai gashi a kwana na 4 ya zo har gida. Ban san ya aka yi ya san gidanmu ba, ina kwance Baba Iliya ya min magana, na fito ina tafiya da ƙyar. Ayya, kai ne da yammacin nan? Na faɗa mishi ina daurewa kamar baki da lafiya. I wallahi ciwon cikin nake fama da shi amma da sauƙi. Idan na baki magani zaki sha? Ya tambaye ni. Murmushi na mishi sannan na ce mishi me zai hana, ai zan amsa kuma zan sha. Okay, kawo min kofi da ruwa. Juyawa ne na shiga cikin gidan, can na dawo da ruwan, yana amsa ya ciro wani ƙunshi a cikin aljihun shi ya saka a cikin ruwan sannan ya yi addu'a ya tofa sannan ya bani, ki sha da bismillah. Faɗa ni ma nai tare da bismillah na sha. Zan tafi zuwa gobe insha Allahu zan zo na duba jikinki. Na gode sosai, Allah ya kai mu. Ya juya tare da barin gidan, ni ma na koma cikin gidan. Wato wani mugun ciwon cikin da ya kuma turnuƙe ni, na ci gaba da juyi ina jin kamar wani abun zai fita ta ƙasa na. Tashi ne tare da sauka ƙasa. Ban taɓa jin hakan zai faru da ni ba, kamar wacce na suma. Ban san yadda zan kamanta abun ba amma na fahimci kamar wani abu yana fita a gabana ne da mugun ciwon ciki da zafi. Ba ni da ikon hanawa. Kamar a zahiri ne ko mafarki aka miƙa min baby naɗe a shawar pink tare da nuna min shi. Ban ga fuskar wanda yake nuna min ba amma na ji kamar ana cewa sannu kin ji, sannu da dakon kayanmu, kin ga da wa yake kama, inna lillahi. Ruman, sannu, ciwon cikin ne? In ji mama da ta shigo ta same ni kwance a mawuyacin hali. Kallo na tai tare da cewa wannan jinin fa? Ban sani ba. Na ba ta amsa a wahale. Haka ta kula da lafiyata tare da kasa nutsuwa, da haka ta kira Inna ta gaya mata halin da nake ciki. Allah sarki, uwa kenan. A cikin wannan yanayin ta zo muka tafi Maiduguri gidan wani Malam Aminu Gwani. Yana gani na ya shiga haɗa min magani tare da cewa lafiyarki tana gab da samuwa. Sai dai fararren ƙaddarar za ta iya ratsa zukatanmu. Haƙuri da juriya zai kai mu cin nasara amma tabbas lafiyarki ta kusan samuwa. Ga wannan insha Allahu zai warke miki. Zai wanke miki cikinki, ba za ki kuma ɗaukar nauyin wani shaiɗani ba sai na abokin rayuwarki. Kwanan mu ɗaya muka dawo, a nan muka ji labarin ai likitan da zai ga Alhaji Babba ya ba da uzurin a yi haƙuri ba zai samu zuwa ga iyaye zai samu zuwa ga iyayen shi sun hana shi. Abin tausayi haka dattijon sai maƙala mishi allurar bacci da na rage zafin ciwo suke kawai. Gombe.
Ranar Asabar aka ɗaura auren Hayatuddin Abdulwahab Adamu Modibo tare da Hafsat Darra Hamza Adamu Modibo a kan sadaki ₦70,000. Ɗaurin auren da ya tara dubbannin al'ummar musulmi daga ɓangaren uban amarya da kuma ɓangaren uwar ango da uban ango. Biki ne na who is who. Dan ma Hajiya Hadiza ta ƙi yarda da bid'a, an yi bikin daidai gwargwado tare da shagali. Ana gobe ɗaurin aure, wato ranar Juma'a. Ya tada rigima zai tafi Yola ana neman shi, ai kuwa mahaifin shi da mahaifiyar shi sun san zai tserewa auren ne, kuma sun fahimci hakan daga wani irin rigima. Wani irin rigima suka yi da Darra har ya mare ta ranar kamu, ai kuwa ran mahaifiyarta ya yi masifar ɓaci. Domin tana ganin tun yanzu ya fara saka hannu a jikin ‘yarta, ina kuma da an yi auren sai me ma ba zai faru ba. Wato idan ta nazarci akan abin da bai taka kara ya karya ba ya mare ta. Amma tuno da sharaɗin shugabansu sai jikinta ya yi sanyi, ta rufe ‘yar tata da faɗa. Dama akan Ummi ce ƙanwar Adamu, ‘yar riƙon Adda Jebu. Wai kawai dan ta shiga cikin taron ƙawayenta shine fa ta mari yarinyar akan idanun Adamu, shi ma ran shi ya ɓaci. Ya gaya mata magana da ke ba ta da kunya, sai gashi ta ɗaga hannu za ta mare shi akan idanun Maccido. Shi ya riƙe hannunta ya gaura mata mari. Shi kenan abin ya zama ƙananun magana a cikin family ɗin Gwaggo Fa'i, don ta fi kusanci da uwar amaryar da ta taka tsalle da ta ce bata iya ji ba. A kan me zai tozarta ta a gaban jama'a? Nan suka yi ta ƙananun magana har dai Hajiya Hadiza ta fito ta magana, shine aka samu sauƙin al'amarin. Amma na ciki yana ciki, an bar shi ne a ga kamun ludayin zamansu. Ranar Juma'a ya ce zai tafi aiki Yola, sai da ran mahaifiyar shi ya ɓaci sannan ya haƙura kan insha Allahu nan da sati 2 zai zo, domin ta mishi gargaɗi da bata yarda ya tafi a kan lokacin ba. Dole ya kai tafiyar sati 2 masu zuwa. Haka aka yi shagali tare da ‘yan uwan shi, duk da yana fara'a da farin ciki, amma Kadi kaɗai ya san baya ƙaunar auren. Sai dakta. Baki ɗaya ya tattara ya koma bayan gidansu. Duk da ana walima ne amma ya ƙi shiga cikin jama'arsa, baki ɗaya ya ware kanshi. Baya son zama a cikin gidan. Haka kawai yake jin zuwa Yola kamar an tilasta shi ne. Yana ƙara jin wani abu yana tunzura shi. Don haka ya tashi tare da nufar gidan da zai zauna da Darra. An gyara komi. Ga wasu manyan hotuna da aka kafe su a cikin gidan shi da ita bai san lokacin shi da ita bai san kuma lokacin da aka ɗauka ba. A hankali ya isa fat ɗin shi mai ɗauke da fat biyu a cikin nashi. Sannan tunda aka zo za a yi jere ya ce a yi ƙasa. Ya ce a yi a ƙasa, an kaɗa an raya ya bari a yi a kusa da ɗakin shi, ya kafe tare da botsare musu. Kuma wannan botsarewar yana daga cikin yanayin shi ne, idan aka saka shi dole to babu mai jin daɗin shi. Shi yasa ummin shi take masifar kula da shi, domin tun yana yaro ya tashi da wannan mugun yanayin. Sama a kulle yake, na haka ya buɗe. Ya buɗe inda daga shi sai Adam suke da key ɗin sama. Tunda daga shi sai Adam ɗin suke da key ɗin sama, kuma duk yadda Dara ta so a mata jere a kusa da shi abin ya ci tura. Da haka a ƙudurin aniyar matuƙar aka kawo ta gidan sai ta haɗa sama da ƙasa ta riƙe, don ko jiya sai da ta mishi magana ya gaya mata baƙar magana wanda ya sa ta jin babu daɗi har take da na sanin mishi magana akan fat ɗin. Bayan ranar Lahadi aka yi buɗar kai, bayan ‘yan uwa da abokan arziki sun sayi bakin amarya. Ƙannen shi da abokan shi suka mishi liƙi da $1, ita kuma a ɓangaren ta aka yi na 1K domin ba su san za a yi haka ba. Shi kuma da sanin shi Alim da Dr. Nu'aim suka shirya komai, duk da sun san baya son hidimar. Bayan an watse aka kai amarya gidanta, wanda ya gaji da shegen kyau, sanye take da royal blue gown. Duk wani wanda ya kai ga son ganin mace idan har ya ga Darra sai ya ji ta mishi kyau. Dama 'yar gayu ce ta fitar hankali, ta san sirrin saka sutura ya hau jikinta. Mace ce mai matuƙar ji da kanta, amma a wurin Dr. Hayat bata kai 'yar goge-gogen asibitinsu ba, domin sam Allah bai ɗaura mishi santa ba. Kawai yana mata komai ne a sister da suke 'yan uwa. Haka aka gama ganin komai za su fita, uwarta ta miƙa mata kayan tare da cewa, "If you like, use it. Ke zai amfana ba ni ba, idan bai miki ba za ki iya ajiye min, zan so na amshi abuna, amma ki sani ba za ki taɓa samun kanshi ba domin ya wuce saninki." Kamar za ta yi kuka haka take kallon uwar, dole ta amsa tare da tura baki tana faɗin, "Thank you, Nana. God bless you, my child. Zan yi miss ɗinki duk."
Zan yi missing ɗinki. Duk abin da ya miki ki gaya wa uwar shi domin za ta fi jin zafin da ciwo idan aka ce ɗanta yana wulaƙanta matar shi. So make sure kin yi amfani da komi, sannan babu ruwanki da guy ɗin nan domin zai iya kawo mana naƙasa a cikin al'amarinki. So Allah ya ba da zaman lafiya, my baby. Na san baki taɓa mu'amala da namiji ba, so ki yi haƙuri a yadda zai zo miki, but maza sun fara son mace daga first meet ɗinsu. Ki kula da kanki, Dr. Darra. Cikin zubar da ƙwalla ta gyaɗa mata kai. Har sannan ƙawayen suka shigo ɗakin, aka shiga hira da chapter irin na cikakkun 'yan matan da suka goge da iskanci. Bayan kamar awa ɗaya sai ga ango da tawagar shi suka shigo, nan aka yi wasa da dariya sannan aka musu nasiha. Bayan an sayi baki kafin nan kuma aka fara tsokanar su. Bayan tafiyar su ya musu rakiya, 'yan matan ma suka mata sallama bayan an ba su 300,000 domin dai Maccido ya ce bai da kuɗin da zai yi wasan banza da shi. Alim da Dr. Nu'aim suka ba da. Ko da ta kalli kayan da mahaifiyarta ta bata, ajiye shi dai bata gwada amfani da shi ba. Tun tana saka ran zai dawo, sai lokacin ta lura da ya ajiye mata ledar kazar da ake kawowa da wasu kayan. Ɗan baki banɗaki ta shiga ta watsa ruwa, sannan ta fito ta sauya kayanta. Ta wuce da kayan kicin, bata saka komi a bakinta ba. Ta dawo ɗaki ta kwanta. Sai lokacin kuka ya zo mata. Ta yi kuka kamar ranta zai fita domin bata taɓa yarda aurenta zai zama haka ba. Sai gashi mijin da take so ya ƙi zuwa ɗakinta. Washe gari tana tsaka da barci ya buga mata ƙofa, a firgice ta farka ta ce mishi, "Okay, na tashi." Ta kuma mai da kanta ta kwanta tana jin kanta yana masifar sara mata. Barci mai daɗi kasancewar damuna ce, don haka ta miƙe ta yi ta sharar barci. Sai ƙarfe 10 ta farka tare da miƙa, sannan ta nufi toilet. Ta yi wanka da alwala, ta zo ta yi sallar ƙarfe 10. Tana jin hayaniyar mutane a falon. Cikin nutsuwa ta shirya bayan ta saka wani atamfar holland baƙi da ash. Ba ƙaramin kyau ya mata ba. Darra akwai iya ɗaukar wanka, don haka ta shirya bayan ta yi light makeup. Ta fito falon tana raba idanu akan Abida da yaranta sai Nusrat da Nusaira. Nana Aisha autar su dakta suna ta hira har da shi a ciki. Ƙin tashi ya cikin ƙasaitacciyar murya ta ce, "I wallahi." "Kin tashi ne?" Cikin ƙasaitacciyar murya ta ce, "I wallahi." Kallon shi ta ga yana ta nishi. Hidimar da ɗan yana ta nishi shi da hidimar ɗan gidan Abida. "Ki duba dining table, akwai abin karyawa," in ji Nana Aisha. "Thank you, dear." Ta kalle shi kafin ta ce mishi, "Imam, ina kwana?" Murmushi ya sannan ya ƙyale ta tare da kallon ƙannen shi yana tambayar su ta ya aka yi ta san sunan Imam. Murmushi suka mishi sannan Abida ta ce, "Shekaran jiya a wurin Mother's Night Ummi ta ba da amanar Imam ɗinta." Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Na yi laifi ne? Na kamar Ummi ta bani ajiyarka." Shafa sajen shi ya tare da kallon su, "Allah ya yafe muku." Ya faɗa tare da miƙewa ya nufi sama inda yake, ya bar su a nan. Nana Aisha, ɗibo mata abincin, zauna a nan. Suka shiga ririta ta, kanta yana wani irin ƙato domin bata zata ‘'yan uwanshi suna da sauƙi har haka ba, kuma sai gashi ganin idanunta suna ƙaunarta, ita kuma mahaifiyar shi ta san ai sai abin ya wuce haka. Wannan ranar tashi ta da baƙi daga dangin mahaifiyarta zuwa abokanta da ƙawayenta. Shi yasa su Abida ma suka mata sallama dan za su koma abinsu. Aisha za ta koma Abuja domin ta yi hutu ne, shi ma angon baya gida, ya tafi yawon gaida dangin shi da abokan arziki. Ƙarfe 7 na dare ya shiga asibitin ya samu mara lafiyan shi zaune yana kallon abinci. "Sannu, ya jikinka?" "Alhamdulillah." Wannan idanun ya yi a kan shi kafin ya ce mishi, "Yaushe ka fara magana?" "Tun shekaran jiya da na ji sanarwar ɗaurin aurenka." Ya faɗa tare da kallon shi sannan ya ci gaba da cewa, "Na fita masu kula da ƙofar suka dawo da ni, da na tambaye su auren waye aka ɗaura suka ce min auren Dr. Hayat ne, shi yake duba lafiyata. Za ka zo ma idan ka samu lokaci. Ban gan ka ba sai yau, ni ma na bar nawa amaryar. Na san tana jiran zuwa na, don Allah a ina nake yanzu?" Gyara zama ya yi sannan ya ce mishi, "Da farko dai ya sunanka, sannan sai na ji labarin daga yadda ka zo sai mu san na yi." Gyara zama ya yi sannan ya fara magana da cewa, "Sunana Hashim Aliyu Hashim Yero." Shiru ya tare da kallon ƙasa, hawaye ne ya zubo mishi. Ya kalle shi kafin ya ce mishi, "Ban san daga inda na fito ba, asali ma ban san tarihi na ba." Ya faɗa cikin wani irin kuka da tashin hankali sannan ya ce, "Na bar Ruman a gida kuma ina ji a jikina tana jira na. Don Allah ka taimaka min na tuna daga inda na fito." Tashi Dr. Hayat ya tare da zama kusa da shi yana dafa kafaɗar shi yake faɗin, "Insha Allahu za ka tuna komi da yardar Allah." Abin tausayi ya riƙe sunansa da sunanta.
Amma ya manta daga inda ya fito. Haka suka taɓa hira kafin ya mishi sallama ya bar asibitin. Sai ya zamana baki ɗaya kulawar Hashim Aliyu Hashim Yero ya dawo hannun Dr. Hayat. Tun baya son fitowa har ya fara fitowa waje, ƙarshe ya mai da shi gidan Modibo da zama domin zai fi sakewa da tsoffin, kuma su ma sun san lalurar shi. A yadda yake ba su labarin Ruman da yadda yake ƙaunarta ya sa shi ma shigar mishi addu'o'i ko za a dace ya tuna da asalin shi domin yana cikin ƙaddarar rayuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.